أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And our Christians, wassalamun ala man ittaba al-huda. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma Kiristoci, ine muku gaisuwa, amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shiriya kuma suka yi aiki da ita. Ta, in part 15, a lecture ɗinmu na 15, we were discussing about the reasons why the Christians address Jesus as God. Mun tattauna akan dalilan da yasa Kiristoci suka ce Yesu Almasihu Allah ne. Mun ɗauko John chapter 1 verses 1 to 3, mun yi bayani ne daki-daki, kuma mun nuna akwai saɓani ciki, kuma mun nuna John 1:1 ɗin nan 1 to 3 ba magana Allah ba ne, ba kuma magana Jesus ba ne, wani ne da ake ce ma John the Historian, amma sai ya yi caɓi a ciki, wanda mun hito da caɓin kuma ya saba ma tsohon maganganun Allah a cikin tsohon alkawali da sauran maganganu kuma a cikin sabon alkawali, wa'inda Jesus kai ne shi ma ya yi da Annabi Musa alaihi salam. Now, we are going to explain what John 1:1 in the original scriptures supposed to be. But they change it. We are not denying the fact that Jesus is the Word of God. A ba mu denying cewa Yesu kalmar Allah ne, yes, kalmar Allah ne. Amma me yasa aka kira Yesu kalmar Allah? Why was Jesus called the Word of God? The reason was the way and manner he was born, without any sexual insemination, without any cohabitation, through what? Miraculous conception. Domin an haihe shi ba tare da uba ba. Allah cikin iko ne, Maryam ta ɗauki ciki ba tare da mi ba, ba tare da miji ba. Why? Because the Bible says with God all things are possible. Allah mai iko ne akan komi in Matthew chapter 19 verse 26. Matta Sura 19 aya 26. Da kuma Luka, Luke chapter 1 verse 37, da kuma Luka Sura 1 aya 37. And Jeremiah chapter 31 verse 17, da kuma Irmiya Sura 31 aya 17. There is nothing impossible with God. Ba abin da ya gagari Allah. To abin da yasa aka kira Jesus kalman Allah, because Jesus was created through kun fayakun. God says be, and he was. I will give you the example. Allah says, "Iz qalatil mala'ikatu ya Maryam." Behold, the angel says, O Mary, a lokacin da mala'iku a ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibril suka ce, ya Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimati minhu. Allah yana miki bushara, yana miki bushara, yana miki albishir da wata kalma daga gare shi. A word meaning a command, an instruction, a pronouncement, wani umarni, kalma kenan daga Ubangiji. Yesu, ismuhul Masihu Isa ibn Maryam, kuma sunansa zai zama Messiah, Masih kenan, domin yana shafa kutare da makahi su warke, the anointed one of God. Isa Yesu Almasihu ɗan Maryam. Don a nuna muku ba Allah na ba, ba kuma ɗan Allah ba ne, a'a, ɗan Maryam, ibn Maryam. Wajihan fid dunya wal akhirah. God is giving you glad tidings of a word from him. That was Jesus. Ismuhul Masihu Isa ibn Maryam. His name will be Christ Jesus, and he will be called the Son of Mary.
Wajihan fid dunya wal akhirah. He will be held with honor in this world and he will be held with honor in the hereafter. Za a darajanta shi a nan duniya, mabiyansa muminai, and he will be held with honor in the hereafter. Kuma za a darajanta shi gobe kiyama a cikin salihan bayi, cikin annabawan Allah. Wa min al-muqarrabin, and he will be in the company of those very close to Allah. Zai zan cikin managarta annabawa da ke tare da Ubangiji. So Abraham da sauran annabawa. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. He will speak to the people as a child and also he will speak to the people in maturity. Zai yi magana da mutane, ya yi wa'azi yana ɗan jariri kuma yana dattijo. And that came to pass. Nan gaba za mu yi bayanin yadda Yesu ya yi magana yana jariri da abubuwan da ya faɗi da dalilin da ya sa ya faɗi su da kuma matsayinsa. We will discuss about that. How Jesus spoke as a child on the very day he was born. It's not in the Bible, but it's in the Quran. وَمِنَ الصَّالِحِينَ, and he will be in the company of the righteous. You see how the Quran is what? Praising Jesus, respecting and honoring Jesus. He will be in the company of the righteous. Zai zan cikin mutanen ƙwarai, mutanen kirki, annabawan Allah. Qalat, Mary said, "Anna yakunu li waladun?" How can I be able to give birth to a son? Ya za a yi in haihi ɗa? Walam yamsasni basharun, when no man has touched me. Then the angel says, alhali ba tare da wani namiji ya shahe ni ba. I am not married, I don't have husband. How then can I be able to give birth to a son? Ya zan yi in haihu? Then the angel says, qala kadhalika qala rabb qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. That even so, God created whatever he wills. Ai Allah na halitta abin da ya ga dama. That was the answer given by the angel. Meaning there was nothing impossible with God. Read Matthew chapter 19 verse 26 and Luke chapter 1 verse 37 and Jeremiah chapter 31 verse 17. There is nothing impossible with God. Ka karanta Matta Sura 19 aya 26, Luka Sura 1 aya 37, Irmaya Sura 31 aya 17. Ba abin da ya gagari Allah. Haka mala'ika ya faɗa mata, Allah na halitta abin da ya ga dama. Because he created Adam without a father and without a mother. Ya halicci Adam ba uwa ba uba. He created Eve without a mother. Ya halicci Hawwa'u mata Adam, Eve, the wife of Adam, without a mother. He created you and I from fathers and mothers. Ya halicci ni da kai daga uwa da uba. He created the angels from light. Ya halicci mala'iku daga haske. He created the jinns from smokeless fire. Ya halicci aljannu daga wutar da bata da hayaki. God has the power to do and undo. إذا قضى أمرا, the angel says, whenever Allah decided to create anything, فإنما يقول له كن فيكون. He will only say unto it, "Be," and it will be. Idan Allah ya niyya halitta wani abu sai ya ce kasance, sai ya kasance. And that was how she was convinced. Ta haka yasa ta ƙara imani bisa imaninta. Cewa Allah na halitta abubuwan da ya ga dama da kun fayakun. Be and it will be. Wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikma. Allah will teach him the book and the wisdom. Wat Tawrata wal Injil. The law of Moses and the gospel. Mean Allah will teach him how to write and wisdom. He will give him wisdom of interpretations of the words of God. And he will give him the knowledge of the Torah, the law of Moses, as well as the gospel, the Injil given to him. Now, to an faɗa Wato Allah zai sanar da shi ilimin rubutu, kuma ya sanar da shi ilimi, ya ba shi hikima, ya ba shi ilimi Attaura ta Annabi Musa da kuma Linjila. To wani Allah ne kuma za a ba ilimi? John chapter 12 verse 49, Yohana Sura 12 aya 49, Jesus said, "I have not spoken on my own authority." Ni ban magana da son raina. "But the God who sent me gave me the commandment of what I should say and what I should speak to you." That is what Jesus said in the Bible. Ban magana da son raina, amma Ubangijin da ya aiko ni shi ya bani abin da zan faɗa muku in faɗa muku. And in John chapter 7 verse 16, a Yohana Sura 7 aya 16, he said, "My doctrines," meaning my teachings, abin da nake karantar da ku, are not mine, ba nawa bane, but they belong to him that sent me. Amma na wannan ne da ya aiko ni. To shi Allah ne kenan? Ya ce ba nasa bane, aiko shi an kai. Haba Kiristoci. You see? So he cannot be God. Now, the word kun fayakun, be, that was the word that was used in the creation of Jesus in the womb of Mary. Ita ce kalmar da aka yi amfani da ita aka halicci Jesus. Not only Jesus, every other things. Allah ya halicci komi da komi da wannan kalma. I will give you the example, zan ba ku misali. Da kun fayakun. First Allah says, "Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun." The command of Allah whenever he decide to create anything is that he will say unto it, "Be," and it will be. Sani kawai idan Allah ya niyya halitta wani abi, sai Allah ya ce kasance, sai ya kasance. Ba sai ya yi aiki da kusa da kafinta da hama ba. Inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Sani kawai our word to a thing whenever we decided to create it is to say be, and it will be. Whatever God decided to create, he will create it by the word be, and it will be. So because Jesus was directly created by God, without any sexual insemination, without any cohabitation, without the mediation of a man, he is called the Word of God, direct pronouncement. Kun fayakun, be, and he was. For God to show us that he can create in whatsoever he will, he likes to create. Don Allah ya nuna mana yana iya halitta duk abin da ya ga dama. Halittu guda huɗu ne na mutane. Four different creation of human being. Adam, the first man, without a father and without a mother. Read Genesis chapter what? Genesis chapter 2 verse 7. Annabi Adam shine na farko, ba uwa ba uba. Farawa Sura 2 aya 7. And Quran chapter 15 verse 29, Suratul Hijr. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. God created him. Allah ya halicci Adam daga ƙasa. Ba uwa ba uba. The second creation was the creation of Eve. Halitta ta biyu, halittar Hawwa'u, the wife of Adam, no mother, she has no mother. The third creation, halitta ta biyu shine Hawwa'u, ba ta da uwa. Halitta ta uku, the third creation was the creation of Jesus. Halitta Yesu Almasihu, without a father, babu uba, from a mother, daga uwa. Just as God created Eve from a man, Adam, without a mother. Kamar yadda Allah ya halicci Hawwa'u daga Adam mutum ba uwa. And he created Adam without a father and without a mother. The first creation na huɗu, the creation of you and I, da ku da mu mutane, Allah ya halicce mu from fathers and mothers. These are the four ways, different ways in which God created human beings. So if you say that because Jesus has no father, you call him God or Son of God, where do you place Eve, the wife of Adam? In rashin uba ga Jesus yasa kuka ce mai Allah ko ɗan Allah, to Hawwa'u ha? What about Adam that has no father and no mother? Adamu ha da bai da uwa bai da uba.
Kuma akwai wani mutum, there is somebody in the Bible, a man, akwai wani mutum a cikin Bible. In Hebrew chapter 7 verses 1 to 3, Hibrawa Sura 7 aya 1 zuwa 3, is called Melchizedek, ana ce mai Melchizedek. The Bible say he has no father. Bible ya ce bai da uba. The Bible say he has no mother. Bible ya ce bai da uwa. The Bible say he has no beginning of life. Bible ya ce bai da farko. The Bible say he has no end of life. Bible ya ce bai da ƙarshe. Imagine, wai mutum na kuma. A human being, Melchizedek. He even met Abraham. Har sun taɓa haɗuwa da Annabi Ibrahim. Between Jesus and this man, who was greater? Ku faɗa mana. Da Jesus da wanga wa wuce wani? Haba Kiristoci, ku hankalta, mu muna magana da masu hankali. We are talking with sensible human beings. So the word be, let there be, was the word, the pronouncement, kun fayakun, that God used in the creation of Jesus and any other thing. And that is the reason why Jesus is called the Word of God, because he was created by direct connection. Ba tare da uba ba ko uwa, without father, without, sorry, ba tare da uba ba, without a father, but through his mother. Quran chapter 4, verse 171 to 172. Suratul Nisa, aya 171 zuwa 172. Ya ahlal kitab, O you the people of the scriptures, la taglu fi dinikum, you should not exaggerate in your religion, wa la taqulu ala Allahi illa al-haq, nor say anything against God except the truth. Kada ku wuce iyaka a cikin addinin ku, kuma kada ku ƙirƙiro ƙarya ku maka ma Allah. Ku faɗi gaskiya game da Ubangiji. Innamal Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Indeed, Christ Jesus, the son of Mary, is a messenger from Allah. Yesu Almasihu manzon Allah ne. We have so many verses that mention Jesus as a messenger, meaning he was sent by God. And he admitted that. John chapter 12 verse 49, John chapter 5 verse 30, and John chapter 7 verse 16, and John chapter 17 verse 3. Jesus was sent by God as his messenger because he brought the message from God. He was God's spokesman, just like a minister. He was a prophet from God. We have about eight verses in the Bible that mention Jesus as a prophet. Muna da ayoyi guda takwas da suka ce Yesu annabin Allah ne. Matthew chapter 21 verses 10 to 11, Matthew chapter 21 verse 46, Mark chapter 6 verse 4, Luke chapter 24 verse 19, Luke chapter 13 verse 33, John chapter 4 verse 19, Luke chapter 7, Luke chapter 6, John chapter 6 verse 14. Jesus is addressed as what? A prophet of God. Annabin Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, and his word which he cast into Mary. Kuma Yesu kalma Allah ne, umarni ne daga Allah da ya jefa zuwa ga Maryam, kasance sai ya kasance. Amma ba shi a kun ɗin ba. He was not the instrument of creation, but he was the product of that command, the result of that command. Amma shi ta hanyar kun fayakun an ka halicce shi, shi da sa aka ce mai wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalma ce daga Allah zuwa ga Maryam, pronouncement from God. With God all things are possible. Wa ruhun minhu, kuma rai ne da Allah ya halitta. A spirit proceeding from him, breath of life. Wallati ahsanat farjaha fanafahna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Mary, remember, that protected her chastity. Ka tuna Maryam da ta tsare al'aurarta. Ba mazinaciya ba ce kuma ba ta yi aure ba. Muka hura a cikinta rai, kuma muka sanya ta da ɗanta su zama aya daga Allah. Wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. We breathed into her of our spirit. She protected her chastity. And we made her and her son to be a sign to the people of the world. A miracle. Not a messenger fa.
A'a, a miracle, a sign, a portent, a token, an indication, wonder to the people of the world. Because God can do and undo. Ya zama aya ga mutanen duniya, ba wai ya zama manzo ga mutanen duniya ba. You see? So Jesus is called the Word of God. Fa'aminu billahi wa rasulihi. Believe in Allah and believe in His messengers. Ku yi imani da Allah kuma ku yarda da annabawa ne, manzanni ne, ku yi imani da su. Wala taqulu salasa, do not say Trinity. Kar ku ce Allah uku ne, ko cikin ɗaya ko ɗaya ne cikin uku. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Don't say Trinity. Intahu khairun lakum. Stop it. It is better for you before it is too late. Innama Allahu ilahun wahid. For there is only one Allah. Subhanahu, glory be unto him. Amincin Allah ya tabbata gare shi, Allah ɗaya ne. An yakuna lahu waladun. He is above having a son. Ya tsarkaka ga ya riƙe ɗa. Halitta ya kai, ba haihuwa ya kai ba shi Allah. You know? Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. All that is in the heavens and the earth belongs to Allah. Komi na Allah ne, sammai da ƙasai da abubuwan da a tsakanin su. Wa kafa billahi wakila, and Allah is sufficient as the disposer of all affairs. Allah ya isa ya zama wakili, wato shaida ga dukkan komi. Domin shi yayi halitta. Now, this "let there be", is it in the Bible also? Akwai shi a Bible? Yes. First, in Genesis chapter 1 verse 3, Farawa Sura 1 aya 3. Genesis chapter 1 verse 6, Farawa Sura 1 aya 6. Genesis chapter 1 verse 9, Farawa Sura 1 aya 9. Genesis chapter 1 verse 11, Farawa Sura 1 aya 11. Genesis chapter 1 verse 14, Farawa Sura 1 aya 14. Genesis chapter 1 verse 20, Farawa Sura 1 aya 20. And Genesis chapter 1 verse 24, Farawa Sura 1 aya 24. From the beginning, God says, "Let there be light." Allah ya ce bari haske ya kasance. Kun fayakun, ga haske. Annur, haske ya kasance. And there was light, kuma haske ya kasance. Ya ce, "Let there be firmament." A kind of separations between, you know, the waters and the heavens. Sai ya raba ruwa da sama da ruwa da ƙasa, ya rarraba su. Ya halicci vegetations, shukoki daban-daban, the light and the darkness, da haske kuma da duhu, ya halicce su. Let there be, let there be. Kowane sai ya ce, "Let there be." And he also created the living creatures. Ya halicci kuma dabbobi of both the water and on land, na cikin ruwa da na tudu. Ta hanyar kun fayakun, ya ce, "Let there be living creatures," kuma suka kasance. Order kawai, he only give order. That is the spoken word of God. The word of God manifested to become light. The word of God manifested to become animals. The word of God manifested to become what? Vegetations and fruit. The word of God manifested to become darkness. The word of God manifested to become water. Therefore, anything that God created by his word be is called the word of God. Duk abin da Allah ya halitta ta hanyar kasance, to suna ne kalma Allah. Let us go to Psalm 33 verse 6 and Psalm 33 verse 9. Zabura Sura 33 aya 6. God says, Allah ya ce, "By the command of God was the heaven made." Meaning, by the word of God. Ta umarnin Allah ne, umarni kawai ya yi, ya halicci sama. The moon, stars, and sun, da rana da wata da taurari, by his spoken word, ta hanyar magana ta ya halicce su. Me an magana ta? Kun fayakun. Then, Psalm 33 verse 9. Psalm 33 verse 9. Zabura Sura 33 aya 9. And when he spoke, a lokacin da ya yi magana, ya ce kasance, the earth was created.
And everything appears. Yace da yace kasance, sai ƙasa ta kasance. Ƙasa ta kasance. And everything appeared. Kuma duk abin da ya kaso ya faru, sai ya faru. Ya halitta, sai ya halicce shi. Be. Kun fayakun. Then bari mu karanta, let us read 2 Peter chapter 3 verse 5. Peter na biyu Sura 3 aya 5. You know, for they purposely ignore the fact that long time ago sun jahilci cewa, sun manta cewa tun fil azal the heavens and the earth were created by the word of God. Universe kenan. Da sammai da ƙasai gaba ɗaya ta hanyar kalma Allah, kun fayakun, be, command, instructions, kun fayakun, be, let there be, they were created. The heavens was created by the command of God, be, and the earth was formed out of water and by water. Ita ma ƙasa aka halicce ta daga ruwa. Then let us go to the book of Hebrew chapter 11 verse 3. Hibrawa Sura 11 aya 3. And I quote, "It was by faith," ta hanyar imani ne, that we come to understand, muka gano cewa, the heavens and the earth, da sammai da ƙasai, were created, an halicce su, Allah kenan ya halicce su, by the spoken word of God, da kalma Allah da ya furta. So that, a saboda dalili da haka, that which can be seen, halittun nan da aka gani, were created out of that which cannot be seen. An halicce su da abin da baka iya gani. Menene an baka iya gani? Kalmar kun fayakun, ko kana ganin ta is abstract. Kun fayakun. Wannan ya nuna ashe ba Jesus ya halicci sammai da ƙasai ba, domin shi Jesus ai ana ganin sa. But can you see the word of God? Is visible. So that that which can be visible, that which can be seen, was made out of that which cannot be seen. Ya halicci abubuwan da ake iya gani daga abin da ba a gani. Menene ya halicce shi da kun fayakun? Lastly, Isaiah, you know, the book of Isaiah chapter 48, verse 27. Isaiah chapter 48, verse 27. And I quote, "By my word, I dry up the oceans." Da kalmata, da kalmata, wato na busar da oceans. I dry up the oceans. Sorry, Isaiah chapter 44, verse 27. Not chapter 48. Isaiah chapter 44, verse 27. "By a word of command, I dry up the ocean." Kun fayakun. Therefore, everything was made by the word of God. And what does the Quran say? The Quran says, what is this word of God? This command. The words, the Christians are saying that Jesus is the only word of God. Even Adam is the word of God. Quran chapter 3 verse 59. Surah Al-Ali Imran. Sura 3 aya 59. Inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
The similitude of Jesus in the sight of God is like that of Adam. For God created him from clay and he said, "Be." And he was. So if Jesus is the word of God, Adam is also the word of God. Remember your Bible in 1 Corinthians chapter 15 verse 45. It calls Adam the first Adam and it calls who? Jesus the last Adam. Bible ɗinku ya kira Adam, Adam na farko, ya kira Jesus Adam na ƙarshe. Domin Adam bai da uwa, bai da uba, Jesus kuma yana da uwa amma bai da uba. Then Allah says in Quran chapter 18 verse 109, Suratul Kahfi, aya ta 109. قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي. Say that if the oceans were to be ink in writing the words of Allah, the words, plural, of Allah, لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنفِدَ كَلِمَاتُ رَبِّي. The ocean, which is the ink, will be exhausted and finished before the words of God expired or finished. وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. Even if we are to produce the life of that oceans, which means that the words of God are uncountable. And what is the meaning of these words of God? It means the creations of God. Anything that God created out of his knowledge is a word of God. The knowledge of God, that is his creation, the wisdom of God is unlimited. The heaven is the word of God because it was created through let there be, kun fayakun. And it was. The earth is the word of God. The waters, the word of God. The rivers, the oceans, the mountains, the animals, the human beings, the jinns, the angels, everything created by God is the word of God. And Allah says in Quran chapter 31, verse 27, Surah Al-Luqman, وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. That if all the trees on the surface of the earth were to be pens, writing materials, and the oceans were to be ink in writing, the words of Allah, the words of Allah can never be exhausted. Meaning, the rivers, the oceans will finish, the trees, before the word of God. So Jesus is not the only word of God. We are all the words of God. Anything created by the powerful command of God is the word of God. My word. Let us read the case of Ezekiel in Ezekiel chapter 37, verses 1 to 14. So duk abin da Allah ya halitta da word, kalma ta shi ma suna ne kalma Allah. Jesus is not the only one. Kalmomin Allah yawa gare su. Kuma Allah ya ce in duk gulaben duniya ga za a mai da su taddaha ta rubutu, ink, don itace a mai da su alƙalami, za su ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. So Jesus is among the words of God. Shi ma yana cikin kalmomin na Allah. Knowledge of God, wisdom of God. Then in Ezekiel chapter 37, verse 1, verses 1 to 14, God gave Ezekiel the power. Allah ya ba Ezekiel Zulkifli iko na ya tada matattu ta hanyar ba su umarni. Matattu da yawa, skeletons, dry skeletons, in great multitude da yawa. And he called them. He gave a command by the power of God, da ikon Allah, and they all resurrected. Duk sun ka tashi. Great multitude. Da yawansu, bones to bones, muscles to muscles, tendons to tendons. Da ƙashi da ƙashi, romo da romo, duka suka zama mutane gaba ɗaya sun ka dawo, kuma they are uncountable. Ba su ƙidayuwa, they were uncountable, ba su ƙidayuwa. Therefore, the Christian should reason. The word of God cannot be God. If you say that Jesus being the word of God is God, we want to ask you this question. In Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36, Jesus was asked about the day of judgment. In kun ce Isa kalmar Allah, Allah ne, to ga tambaya. An tambaye Yesu Almasihu a cikin Markus Sura 13 aya 32 da Matta Sura 24 aya 36, yaushe za a yi tashin kiyama? Yaushe za a yi tashin kiyama? Jesus said, "When shall the world end?" Jesus said, "Of that day and hour no one knows." Game da wannan rana da wannan yini ba wanda ya sani, not even myself. Ni kaina ban sani ba, nor the angels in heaven, mala'ikun sama ba su sani ba, but only God knows. Allah ɗaya ya san da za a yi tashin kiyama. If Jesus was God, why did he said he did not know when the world will end? So Jesus being the word of God himself, according to the book of John chapter 1 verse 4.